Dauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin albashi ga ma'aikata. Manyan 'yan kasuwa za su shigo da litan man fetur miliyan 300 domin kawo ƙarshen karanci da ake fuskanta a sassan Najeriya. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA ta buƙaci gwamnatin tarayya da kafa bankuna da suka shafi bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya. A ƙasashen ƙetare, 'yan sanda a birnin New York sun kai su mamaye harabar jami'ar Columbia tare da kama waɗansu ɗalibai masu zanga-zanga. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba da ke zama 22 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 1 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Yau take ranar ma'aikata, sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kashi 25 da zuwa kashi 35 cikin ɗari na albashin ma'aikatan gwamnati da ke sauran ɓangarori guda shida na albashin ma'aikata, wanda zai fara aiki tun daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2024. Da alama dai wannan wani albashir ne na ranar 1 ga watan Mayu ga ma'aikatan Najeriya yayin da suke bin sauran takwarorinsu na duniya a yau domin da ke ranar ma'aikata. Tsarin ɓangarorin albashin da na da nufin ƙarfafawa ma'aikata na sauran ɓangarorin jama'a da kuma sauran batutuwa da suka shafi walwalar ma'aikatan. Sauran sun haɗar da fasalin albashi na 'yan sanda, sai kuma ɓangarorin tsaro da ba na sojoji ba da kuma rundunonin sojojin Najeriya. Wata sanarwa ne da ke da sa hannun mai magana da yawun hukumar kula da ma'aikata ta ƙasa Emmanuel Njoku ta bayyana cewa gwamnatin tarayyar ta amince da ƙarin kuɗin fansho na tsakanin kashi 20 zuwa kashi 28 ga 'yan fansho a Najeriya. To hakan na zuwa ne yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa ma'aikatan Najeriya na rayuwa ƙarƙashin wani hali na kunci kuma ƙarƙashin gwamnati da tsare-tsarenta da su damu da walwalarsu ba, wanda hakan yake ci gaba da kawo cikas wajen tafiyar da rayuwar tasu a kowane lokaci. Atiku Abubakar ɗin dai ya bayyana cewa abin jajantawa ne ga ma'aikatan Najeriya, musamman yadda tsare-tsaren gwamnatin ke ci gaba da murƙushe rayuwarsu. Ya bayyana haka ne lokacin da yake miƙa saƙon rana ma'aikata ga ma'aikatan Najeriya. Kuma Atiku Abubakar ya bayyana cewar yayin da ma'aikatan na Najeriya suka bi sauran takwarorinsu na faɗin duniya domin bikin wannan rana, ya bayyana cewar abin takaici ne yadda ma'aikatan Najeriya da kuma makomarsu ta shiga cikin wani irin yanayi. Ya bayyana cewa duk da irin ɗayan lokaci da ake ɗauka ba tare da ƙarin albashi da kuma tarin alƙawura, alƙawarin na tafiya a banza, wasu kuma su tafi a alƙawuran fatar baki kaɗai. Haka kuma ya buƙaci ma'aikatan Najeriya da su kasance masu mai da hankali, musamman daidai lokacin da suke fuskantar wannan yanayi na ƙangin rayuwa. To hakan na zuwa ne yayin da a ɓangaren albarkatun man fetur kuwa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta yi barazanar cewar za ta janye ayyukanta ga baki ɗaya a ɓangarori na depo-depo a sakamakon matsaloli da kuma ƙalubale da suke fuskanta da kuma wasu batutuwa da suka shafi waɗansu kuɗaɗe da suke bin gwamnatin tarayya da suka kai kimanin biliyan 200. Ƙungiyar dai da ta kasance reshen depo-depo ta IPMAN ɗin ta zargi hukumar kula da man fetur ta Najeriya da kin biyan bukatun mambobinta tun shekarar 2022. Shugaban ƙungiyar Alhaji Yahaya Alhassan ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai ranar Talata a birnin tarayya Abuja. Alhassan ya bayyana cewar kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited shi kaɗai ke shigo da man fetur, amma kuma 'yan kasuwa ba za su iya samun mai daga NNPC ba, sai dai daga gidajen mai da kuma sauran ɓangarori da suka kasance masu zaman kansu kuma da tsada. To hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar masu harkokin makamashi ta ƙasa mai suna Neman ta bayyana cewa ta kammala shirin shigo da jiragen ruwa guda takwas makare da litar mai sama da miliyan 300 domin magance ƙarancin mai da ake fama da ita a halin yanzu. Shugaban ƙungiyar ta Neman dai mai suna Hub Stockman shi ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai domin magance matsalar ƙarancin man fetur din da ake fuskanta a sassan Najeriya. Stockman ya bayyana cewar fifikon manyan 'yan kasuwar da kuma sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren man shine dawo da kwanciyar hankali da kuma wadatar mai a faɗin Najeriya. A cewar sa dai an ware wa 'yan kasuwa masu zaman kansu ƙarin mai domin rage girman matsalar da ake fuskanta ta karanci a sassa daban-daban.
To har yanzu dai a cikin labaran na Barka da Asuba, ɓangaren da ya shafi harkokin ƙwadago, inda ƙungiyar nan ta likitoci ta ƙasa, wato ƙungiyar likitoci ta ƙasa, ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta tabbatar da ganin cewar an kafa wato cibiyoyi da suka shafi musamman na hada-hadar kuɗi ko kuma bankuna wanda za su tallafa wa bunƙasar ɓangaren kiwon lafiya tare kuma da samarwa kamfanoni na harhaɗa magunguna na cikin gida tallafi yadda ya kamata. Shugaban ƙungiyar mai suna Uche Ojinma shine ya buƙaci hakan ranar Talata a daidai lokacin da ake fuskantar hawa farashin magunguna a wani taro da jaridar The Cable ta shirya domin bikin cikar ta shekara 10 da kafuwa. Shugaban ƙungiyar ta nemi ya bayyana cewa kafa bankin bunƙasa fannin kiwon lafiyar zai taimaka wa masana'antar harhaɗa magunguna na cikin gida domin bunƙasawa. Ya kuma bayyana cewa dole ne gwamnatin tarayya ta tabbatar ta rage harajin shigo da magunguna daga ƙasashen waje domin hakan ya kawo ƙarshen matsaloli da kuma ƙalubale da suke fuskanta. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen birnin Ikeja kuwa ta bai gwamnatin tarayya da kuma kamfanin raba hasken wutar lantarki wa'adin kwana 7 a kansu tabbatar da ganin cewar sun tabbatar da dawo da farashin lantarki yadda ya kamata tare da janye ƙarin da aka suka yi a baya ko kuma su fuskanci matakin shari'a. Shugaban ƙungiyar dai Sayi Olubunmi shine ya buƙaci hakan a wani taron manema labarai ranar Talata da aka gudanar a birnin Lagos. Olubunmi dai ya bayyana cewar ƙarin kuɗin wutar lantarkin da akalla kaso 300 abu ne da ba zai tsaya iya rashin dalilin ba da zai kai ga samar da wahala da kuma zagon ƙasa ga harkokin tattalin arziki. Ya ƙara da cewa hukumar kula da lantarki ta ƙasa ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarkin da ke da nasaba da halin matsin rayuwa da tattalin arziki da ake fuskanta. Ya ƙara da cewa za su nemi a sassauta dangane da matsalolin da ake fuskanta na matsin rayuwa da kuma ƙarin kuɗin wutar ko kuma su kai ƙara a gaban shari'a. To hakan na zuwa ne yayin da majalisar dokoki a jihar Nasarawa ta buƙaci kamfanin raba hasken wutar lantarki na can birnin tarayya Abuja akan ya tabbatar da ganin cewar ya ɗauki matakan da suka kamata wanda ya shafi rage kuɗin wutar lantarki, musamman ma sakamakon da kuma dawo da wutar lantarkin kenan zuwa jihar ta Nasarawa, ko kuma kamfanin ya daina aiki baki ɗaya. Kakakin majalisar dokokin jihar Nasarawa Ɗanladi Jatau ya yi wannan kira ne a lokacin da jami'an kamfanin da raba hasken wutar lantarki na Abuja da kuma hukumar samar da lantarki ta jihar Nasarawa suka bayyana a gaban kwamitin majalisar ranar Talata a birnin Lafiya. Ya bayyana cewa gayyatar da aka yi wa kamfanin na Abuja da kuma hukumar na da nufin samar musu da dama su yi majalisar ƙarin bayani dangane da matsalar lantarki da ake fuskanta a jihar. A nasa ɓangaren ta wakilin raba hasken wutar lantarki na kamfanin Abuja Adeyemi Jonathan ya amince da cewar kamfanin baya aiki 100% wajen maye gurbin transfomomi da suka samu matsala da kuma waɗansu wayoyi na kai da kuma wutar lantarki da suka lalace tare da sauran waɗansu na'urori da suka lalace a jihar. Babban jami'in harkokin kasuwanci na kamfanin ya ba da tabbacin cewa za a inganta matsalar da ake ciki domin warware dukkanin wani ƙalubale. To labaran Barka da Asuba na zuwa ne kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. Duba da layan zaka agogo na cewa ƙarfe 6 da minti 12 a unguwar Ciromawar Ƙofar Wambai da ke karamar hukumar birnin Kano, kuma za a iya kallon labaran namu kai tsaye da ko ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rahotanni ke bayyana cewa jami'an 'yan sanda a birnin New York sun shiga cikin jami'ar Columbia domin kama ɗalibai. Hukumomin jami'ar dai tuni suka baiwa jami'an 'yan sandan izinin shiga bayan da ɗaliban suka yi wata zanga-zanga kuma suka ki amincewa da cimma wa'adin da aka ba su na tabbatar da ganin sun tarwatsa gungun da suka shirya na masu gudanar da zanga-zangar. Columbia ta bayyana cewar dai ta an mamaye dukkanin sassan makarantar tare da kama ɗaliban da kuma tsare su yayin da ba bar su da wani zaɓi ba. Masu zanga-zangar goyon bayan Falastinawa dai sun shafe kusan makonni 2 suna mamaye wani wuri a makarantar da ke Babban birnin Manhattan. Jami'o'in Amurka dai sun fuskanci zanga-zangar a daidai lokacin da ɗaliban suke buƙatar a ƙauracewa kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane masu alaƙa da Isra'ila a yaƙin Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen harkokin kasuwanci, hukumar da ke kula da tallace-tallace ta ƙasa ta bayyana cewa ta fara shirin amfani da na'urar kwamfuta wajen tabbatar da ganin ta inganta ayyukanta. Babban daraktan hukumar Dr. Olalekan Fado wato Fadolafo shine ya bayyana hakan a wani taron masu ruwa da tsaki a fannin tallace-tallace da aka gudanar a jihar Lagos. Ya bayyana cewa tsarin zai taimaka wajen shigo da masu ƙananan ayyuka tare da tabbatar da kimar masana'antu na ci gaban tattalin arziki. Daga nan sai jaddada buƙatar da ke akwai ga hukumomi da ke gargashin ma'aikata akan su samar da ingantattun bayanai. Ɗan wasa Vinicius Junior ya zira kwallaye biyu a raga yayin da Real Madrid ta yi nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ci 2-2 a wasan dabba na kusa da ƙarshe da suka fafata jiya Talata. Dan wasan Brazil Vinicius ne ya farke ƙwallo a minti na 83 bayan da ɗan wasa Harry Kane ya ci bugun da kai sai mai tsaron gida a minti na 57 da fara wasan. Vinicius zai da ɗan wasa Leroy Sane da baya sun zira kwallaye a raga. To hasashen masana yanayin ya bayyana cewa da Allah birnin Kanon Dabo ana sa ran za a fuskanci yanayi ne na cida, wato yanayi ne na rana akan ma'auni na 42, yayin da ake sa ran wasu sassan ƙasar nan da suka haɗar da Damaturu a jihar Yobe za a fuskanci zafi kan ma'auni na 45, sai kudancin Najeriya, Asaba jihar Delta da kuma Enugu da ake sa ran za a fuskanci cida kan ma'auni na 33, yayin da Akure a jihar Ondo da kuma birnin Ibadan a jihar Oyo za su kasance cikin yanayi na gajimare kenan a kan ma'auni 32. Idan muka bar gidan Najeriya, birnin Yawunde a Kamaru da Dakar a ƙasar Senegal ake sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni 32 da kuma 29.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau din da ke zama 1 ga watan Mayu, amma a shekara ta 1900 da a shekara ta 1800 kenan da 81, jam'iyyar PRP gwamnatin ta kenan a jihar Kano ta ayyana ranar ɗaya hutu a ranar 1 ga watan Mayu tun a shekara ta 1980, yayin da hakan ya zama wata babbar rana ta hutu ga ma'aikata a faɗin Najeriya. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, tun da farko an cewa gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin albashi ga ma'aikata. Manyan 'yan kasuwa za su shigo da litar man fetur miliyan 300 domin kawo ƙarshen karanci da ake fuskanta. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA ta buƙaci gwamnatin tarayya ta kafa bankin bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya. A ƙetare, 'yan sanda a New York sun kai sumami harabar jami'ar Columbia tare da kama masu zanga-zanga da suka kasance ɗalibai. A bakin tsoho gora kan tsufa, a bakin tsoho gora ke tsufa, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Kulawa Umoli da ya tsara su kamar yadda aka ji, sai Kabaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a kasance an jima da ƙarfe 8 akwai wasu labaran a taƙaice.